Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna Wuta da Ruwa na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Suna na Dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To a can kasuwa kuwa har rana ta faɗi mutane sai ciniki suke ta yi, ana ta samun alherin da ba a taɓa samun irinsa ba. Kai har sai da lokacin rufe kasuwa ya yi, amma mutane sun ƙi su fara haɗa kayayyakinsu su rufe shagunan nasu, ga dukkan alamu ma za su iya kwana suna yin cinikinsu. Ko daga nan haka sai dakarun da suke tsaron kasuwar suka zo suka yi wa jama'a dole akan su rufe, su haɗa kaya, su kulle shaguna. A daidai wannan lokaci ne aka ga jakadiyar gidan sarki ta shigo kasuwar tana bisa doki, wasu dakaru biyu na yi mata rakiya suka iso har bakin shagon su Ra'is. Aka kama wa jakadiya dokinta ta sauka, ta ƙaraso gaban Isan da Ra'is ta risina ta gaishe su, sannan ta dube su cikin murmushi ta ce, "Sarki ne ya aiko ni gare ku, ya ce a gaishe ku, yana yi muku jinjina bisa alkhairin da kuka kawo birninsa. Labari ya riske shi bisa ɗaukakar da wannan kasuwa ta samu a yau, saboda haka ya tara dukkanin attajirai da masu mulki na wannan birni domin shirya muku walima ta girmamawa, kuma yana so ku ƙulla sabuwar dangantaka ta kasuwanci. Lallai yana son ku halarci wannan gayyata da magariba." Sa'ad da jakadiya ta zo nan a jawabinta, sai Ra'is da Isan suka kalli junansu suka yi shiru. Isan ta kama hannun Ra'is ta ja shi zuwa can gefe ɗaya nesa kaɗan da inda mutane suke. Ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ni dai ban amince da wannan mutane ba, domin ina ji a jikina cewar so suke su yaudare mu su cutar da mu." Yayin da Ra'is ya ji wannan batu na ‘yar uwarsa, sai ya yi murmushi a gare ta ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ina so ki sani cewa shi tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Ina gama sauraron wannan saƙo wanda jakadiya ta zo da shi, sai nan take ni ma na ji Allah ya ƙunsa mini wata hikima a cikin zuciyata, wacce za mu yi amfani da ita wajen tilasta sarki da ‘yarsa su ba mu dama ta gabatar da addinin gaskiya a wannan gari. Saboda haka lallai za mu amsa wannan gayyata tasu." Cikin alamun rashin gamsuwa Isan ta ce, "Ni dai har yanzu hankalina bai kwanta ba, ina jin tsoron al'amarin nan. Kai yanzu wata hikima Allah ya ƙunsa maka a cikin ranka wacce za ta ba mu nasarar yin abin da ya kawo mu wannan garin?" Rais ya yi murmushi ya ce, "Hanzarin me kike kuma haka? Ki bari mu koma masauki zan sanar da ke komai." Yana gama faɗin hakan sai ya kama hannun Isa suka dawo inda jakadiya take, ya dube ta ya ce, "Ki je ki ce da sarki muna godiya bisa wannan walimar karramawa da ya shirya mana, kuma lallai za mu amsa gayyatarsa." Cikin girmamawa jakadiya ta yi wasu Ra'is sallama, ta juya ta nufi inda dokinta yake tana waigensa tana murmushi. Aka kama mata dokinta ta hau ta zauna, sannan suka juya ita da ‘yan rakiyarta suka nufi hanyar zuwa gidan masarauta. Ra'is ya dubi Isan ya yi murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ƙanwata. Idan mutanen nan sun kasance wuta mai tsananin ruruwa, to mu ne ruwa mai tsananin sanyin da zai kashe ta." Lokacin da magariba ta yi, sai Ra'is da Isan suka fara shirin tafiya gidan sarki domin halartar walimar da aka gayyace su. Duk su biyun sai suka caɓa ado na kwatance wanda dole ne su burge duk wanda ya arba da su a wannan lokaci. Saboda kyau ne ya haɗu da kyau, ma'ana ga su kyawawan tagwaye kuma sun sanya kyawawan sutura masu tsadar gaske irin na sarakai. Abin da ya baiwa Ra'is mamaki shine Isan a cikin nishaɗi take, babu alamun wata fargaba a tattare da ita. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka fito cikin harabar gidan da suke haya suka nufi inda dawaki suke, Suka kwanto guda biyu daga cikin turke, suka kama suka hau, suka fice daga gidan, suka nufi hanyar da za ta kai su gidan masarauta. To a can gidan sarautar kuwa, attajirai da sarakai maza da mata sun taru a cikin wani babban falo, kowa ya ci ado na kece raini. Duk wanda yake ji da kansa a wannan birni a wannan rana ya ƙure a dakarsa, kuma babu ɗan talaka ko guda ɗaya a ɗakin walimar. Abinci da abin sha kuwa babu kalar wanda babu a wajen. Mutane sai ciye-ciye da shaye-shaye suke ta yi. Ana cikin haka ne sarki da Gimbiya Barlisa suka shigo cikin ɗakin walimar. Nan fa kallo ya koma kansu, musamman Gimbiya wacce ta zamo tamkar tauraruwa mafi haske a cikin dukkanin matan da ke wajen. Da yawan mazan da ke wajen ruɗewa suka yi suka ɗimauce, domin kowannensu ji ya kamu da tsananin santa. Kowa ya nufo ta yana murmushi, burinsa ya samu fuska a wajen Gimbiya Barlisa. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke karanta muku na Wuta da Ruwa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Ni na kwa ko da yaushe ɗan Malam Babura nake karantawa.